Fatan za a saurara. Sannan kuma kamar da aka saba, in akwai masu tambayoyi za su yi rubutowa a rubuce a takarda. Za mu karanta daidai gwargwadon lokacin a gwargwadon lokaci muka samu. Akramakallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan 5, 2018, wanda ya zo 8 ga watan 9 Ramadan, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga zuwa 1439. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara farko da ƙarshe da iyaka bisa ni'ima da ya yi mana ta addinin musulunci. Sannan muna ƙara gode wa ta'ala da ya yi mana ni'ima na kasancewa a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alherin al'umma. Sannan muna ƙara jaddada godiya ga Allah da ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ta'ala ce ba mu aiko ka sai don ka zama rahama ga talikai. Bayan da za a gabatar yanzu a wannan unguwa tarihi mai suna Umbiya Umbiya, wanda gashi ciyaman ya ce da gari ne mai tarihi wanda aka samu dattijai, 'yan kasuwa, ma'aikata, kowane irin jinsi na aure. To Allah ya ƙara albarka a cikin Kumbiya Kumbiya Gombe. Abin da ya sa na ce a bani tarihin dalilin da ake kiran wannan yanki da Kumbiya Kumbiya. To dai ta kalmar Kumbiya Kumbiya asalin ta kalma ce da take nufin akwai wani cuku-cuku. To ka san tarihi yakan iya zama da wani ana kuma daban. Idan haka ne, in an shirya na wanda ya san tarihi ya riƙe ya rubuta, to ina so san Tarihin wannan suna da kuma yadda ya samo asali. Abin da aka ce mu gabatar da bayani a kansa shine koyi da magabata. Kun ga kalma biyu ce, koyi da kuma magabata. Za ka zama ɗau ma'anan kalmar koyi, sannan mu kalmar magabata, sai kuma haɗa su mu da ko kwaikwayo ko bi. Ma'ana wani ne yake aikata wani abu wanda kai ake so ka kalle shi, ka ga yadda yake aikata wannan abu, kai ma sai ka aikata yadda yake aikatawa. Wani yana koyi da wani, wane yana kwaikwayon wani, wane yana aikata irin abin da wane shi ne ma'anan kalman koyi ko kwaikwayo ko biyayya ga magabata. Sannan na biyu, an ce magabata ko marigaya ko waɗanda suka wuce a wata al'umma da ta gabata. To al'ummar da ta gabata iri biyu ce, shi yasa muke ƙara kalmar na bai a gaba, koyi da magabata na bai, domin magabata iri biyu ne. Fir'auna ma magabaci ne, Hamana ma magabaci ne, Haruna ma magabaci ne, Abu Jahil ma magabaci ne. To kaga koyi da magabata, in ka ce na ƙwarai, Abu Jahil ya fita dan shi ba na ƙwarai ba ne, Fir'auna ya fita dan ba na ƙwarai ba ne, Hamana ya fita dan ba na ƙwarai ba ne, Lamaruzu ma ya fita dan shi ma ba shi na ƙwarai ba. Don ce magabata na ƙwarai, ana nufin annabawa da bai da kuma tabi'ai da tabi'i tabi'in waɗanda suka biyo bayan su, ga sunan burjik. To mu ɗauki kalmar magabata na ƙwarai wanda ake kira da shi as-salafu salih. Akwai as-salafu salih, as-salih mutumin banza, as-salih mutumin kirki. Bambancin su, wannan salih ne, wannan kuma fa'ul ne. Salihu, as-salafu salihu mutumin banza, amma as-salafu salihu mutumin kirki amma ya wuce. To shi abin kirki shine ake so a yi koyi da shi kuma a maimaita shi kuma a ci gaba da aikatawa. In an ce magabata, kamar yadda na faɗa, ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa, wallazina taba'uhum bi ihsan, annabi da sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu amma fa da kyautatawa. So da akwai waɗanda suka biyo bayansu da muzantawa, akwai waɗanda suka biyo bayansu da canzawa, akwai waɗanda suka biyo bayansu da jirkitawa, akwai waɗanda suka biyo bayansu da canzawa, akwai waɗanda suka biyo bayansu da ƙarawa, akwai waɗanda suka biyo bayansu da ragewa, akwai waɗanda suka biyo bayansu da jirkitawa. To duk waɗannan sun fita. Sai wallazina taba'uhum bi ihsani, wanda suka biyo bayan da kyautawa, ma'ana sun yi koyi da su a cikin aƙidarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da halayensu da zamantakewarsu, yadda suka yi komai ba ƙari ba rage ba jinkirtawa. Waɗanda suka tsaya akan wannan su ake kira as-salafus salih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai Allah ya aiko, wanda shi Allah ya kowa ya koyi, da maza da mata da yara da manya da shugabanni da masu mulki da masu iyali, da yadda za ka haifi 'ya'ya, yadda za ka yi musu tarbiyya, yadda za ka yi aure, yadda za ka riƙe matarka, yadda za ka zauna da masoyanka da maƙiyanka da abokanka da danginka da 'yan uwanka da maƙotanka da iyayenka da shaƙiƙanka da li'abbanka da li'ummanka da sirikanka da na nesa da na kusa da musulmi da wanda ba musulmi ba, duka manzon Allah ya koyar. Da Allah ya koyar da wannan. Yasa Allah ta'ala ce laqad kana lakum fi Wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. Wa ati'u Allah war rasul. Man yuti'i ar-rasula faqad ata Allah. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Haka Allah a cikin Alƙur'ani ya zuba ayoyi da yawa waɗanda suke kira ga abu manzon Allah, ai koyi da manzon Allah a cikin komai rayuwarsa, in ba abin da ya shafi kususiyarsa ba. To malamai sun yi ƙoƙari sun tattare mana rayuwar manzon Allah kaf, babu abu ɗaya da ya ɓata. Sun rawaito mana abubuwa guda tara game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, sun rawaito mana tarihin manzon Allah kafin a aiko shi. Wani 40 da ya yi kafin a saukar masa da kira'a, sun ruwaito mana rayuwar ta shekara 40 tun daga haihuwarsa, waye ba wace ce ba sa a ina ya girma, ya kasuwanci, ya kiwo, ya an yi gina Ka'aba a zamanin har zuwa 40 wanda kira wannan. Sannan na biyu, sun bai mana sirrin nabi zan aika wa fata yana da akwai faruwar shekara 23 nan da wanda ya faru shekara 40 kafin aiko shi, in ka haɗa shekara 60 kenan da uku. To wannan ya kira tarihin annabi bayan aiko shi, tarihin yanzu annabi ne mai wa'azi ya cewa kun fa anzir mun layla ila qalila iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Haka yanayin ya canza. Sannan na uku, sun ruwaito mana maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da wanda suka ji sun haddace sun ruwaito mana. Daga ciki sun ruwaito mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya kama, baya cika, baya tabbata sai ya so ba ɗan uwansa abin da yake so kansa. Wannan misali ne na irin maganganun da manzon Allah yayi wanda sahabbai suka rawaito, tabi'ai suka rawaito, har aka rubuta mana. Na huɗu, su rawaito mana ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon yadda yake cin abinci, yadda yake ruku'u, yadda yake sujjada, dukkan ayyukansa jibiliya ne, diniya ne, irtiriya ne, dukkanin sun ruwaito mana wannan ɓangare shine na huɗu, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, sun ruwaito mana abubuwan da aka yi a zamanin manzon Allah ko a gabansa, manzon Allah bai ce ba daidai ba ne. Duk ko abin da kai a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wannan abu ba daidai ba ne, to kaga abinka ya zama daidai. Don sahabbai suna kafa hujja da cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzilu walau kana shay'un anhu lanahana anhu al-qur'an. Idan suna aikata abu sai su ce mun kasance muna azalo, Qur'ani yana sauka, har Qur'ani ya gama sauka magana akan azalo ba, da abu ne da za a hana mu, da Qur'ani ya hana mu domin lokacin da muke yi Qur'ani yana sauka. Sai sahabbai su je gaban annabi su yi wani abu, a ga annabi ya yi murmushi ko ya shiru ko ya yi dariya, ko ya girgiza kai ko ya goyi baya, wannan abin sai a saka shi a cikin addini cewa annabi ya san ana yi sa, da yana cikin abin da Allah ya hana, da sai annabi ce kakku yi kaza. Kun ga an samu da biyar. Sun ruwaito mana wato siffofin Ta yadda da za ka karanta waɗannan siffofi kama a cikin Shama'ilul Muhammadiyya Ibn Baihaqi ko na al-Imam Tirmidhi ko na Ibn Kasir ko sauransu, za ka ga cewa inda za ka ga manzon Allah a mafarki, za ka ga yayi kama da wannan kamar da aka rubuta. Ba zan ne dogo, ba gajere ba ne, fari ne amma farinsa an cuɗanya shi da ja. Gashin gasa yana da duhu, sannan ƙwayar idonsa ta yi baƙi sosai, sannan kuma gashin kansa babu furfura ko ɗaya. Gemun akwai furfura ƙwaya 17. Da kan ga mutum mai furfura duka, furfura duka, to baka ga annabi. Ko ka ga zan kalele, ko ka ga gajere, ko ka ga baki, ko ka zane, ya tsakuwa. Ya ce wanda ya ganni yadda nake ni ya gani, shedan baya kama da ni. Ba yadda za a yi kamar shedan ya zama kamar annabi. Babu mai wannan kamar duk duniya, da ko ba wanda ya tafi wannan kamar. Ko mutane uku da aka ce sun yi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani ɓangare, Hassan dan Ali dan Fatima suna kama da Annabi. Ja'far dan Abu Talib suna kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutum da aka lissafa cewa suna yi kan kama da Annabi. Annabi ya ce ni kuma na yi kama da Annabi Ibrahim. Lokacin da Ibrahim ya faɗa mun gamu da Annabi Ibrahim, har ya tambaye ni al'ummata, ya ce wanda ya fi kusa da kama da shi a cikin mu, ya ce shi ne ni. Kana so ka ga Annabi Ibrahim, to ka kalli Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna ɗauka. Wannan yana nuna mana karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da muhimmanci. Sannan ɓangare na bakwai su ruwaito mana halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana asdaqa nas wa ashja'an nas wa afdalin nas wa akramun nas wa ajwadan nas. Manzon Allah ya fi kowa na hali, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa alheri, ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa nagarta, ya fi kowa kwarjini. Wannan ana rawaito mana halayen manzon Allah, ga amana, ga cika alkawari, ga gaskiya, ga tausayi, ga rahama, ga san jama'a. Wani halaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɓangare na takwas, rawaito khasa'isun nabi. Al-khasa'is su ne abubuwan da manzon Allah ne kawai yake banta da su. Babu wani a duniya da yake da wannan sai annabi, ko a halittarsa, ko a halinsa, ko a wata daraja da Allah ya bashi. Wanda ke cewa fuddiltu ala nabi, an fifita ni akan annabawa, ta yadda aka aiko zuwa duniya gaba ɗaya, amma kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga wani yanki wanda duk duniya ne. Sannan an sanya ƙasa ta zamo taimama ga al'umma ta tsarki, inda duk ka rasa ruwa, in dai akwai ƙasa kawai ka ɗora hannunka ka yi taimama. Kun ga wannan kususiya ce al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka. Akwai littafi da aka wallafa a wannan babu mai suna Al-Qasa'is al-Kubra, Al-Qasa'is al-Kubra, wanda al-Imam Suyuti ya rubuta. Akwai kuma Lati ila Dilin Rasul, Izzi bin Salam ya rubuta, Muhammad Nasiruddin Albani ya hakika ya khususiya kusan guda 40 da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kashi na tara sun rawaito mana mu'jizat da dalailin nubuwa, mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam al-Baihaqi yayi dalailin nubuwa, al-Imam Asfahani yayi dalailin nubuwa, al-Imam al-Baihaqi yayi dalailin nubuwa, al-Imam Ibn Kasir yayi dalailin nubuwa. Abubuwan da suke ƙara tabbatar da har akwai wani malami Dr. Mustapha Murad ya rubuta mu'jiza 1001 daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza wa mu'jiza min mu'jizatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza 1001, kamar da aka ce dare 1001, shi ba sai ce al mu'jiza wa mu'jiza.
mu'jizatin nabi. Mu'jiza 1001 daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Ɗaya daga cikin mu'jizar mu'ajjal 1001, wata rana Abu Qatada an fita yaƙi, sai wani kafir ya caba wuƙa a ido, ya fika sai ƙwayar idon ta fito tana reto a jikin zara, sai rugo da gudu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga jini yana zuba. Sai annabi ya kama ƙwayar idon, sai ya mai da ita cikin inda ta fito, sai ta zauna, sai ya shafa, sai ta dawo tana gani. Wanda shi ake kira miracle, miracle kenan, mu'jiza cikin mu'jiza annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe Abu Qatada yake cewa har ina manta wani ido ne abin ya faru a kansa, wannan ne ko wannan, saboda ya dawo daidai kamar bai taɓa samun cirewa ko fita ko kuma fitowa daga cikin ƙwayarsa ba. Wannan mu'jiza ce min mu'jizatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda abin ya faru a kansa gaban dubban jama'a, filin yaƙi abin ya faru, da bai da kuma ya koma ya zauna. To wannan shine ɓangare na tara daga cikin abubuwan da magabata suka ruwaito mana dangane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me yake kanmu shine koyi. Koyi malamai sun kasa shi kashi huɗu, cewa ɓangarorin da ake so mu kwaikwayi manzon Allah da magabata da suka biyo bayan su ma suka bi shi, ɓangare huɗu ne. Farko, aqida. Dole ne aqidan mu ta irin ta manzon Allah. Abinda suka kule mu ma mu dire, abin da suka yadda da shi mu ma mu yadda da shi, abin da suka karɓa mu ma mu karɓa, abin da suka gaskata mu ma mu gaskata, abin da suka yarda mu ma mu yarda a cikin aqida. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tabbatar mana cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya a zatinsa, ba shi da abokin tarayya a rububiyarsa, ba shi da abokin tarayya a sunayensa da siffofinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin ayyukansa. Duk abin da ba Allah ba halitta ce ta Allah. Manzon Allah ya koyar da wannan aƙidar ta kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya koya mana a cikin aƙida abubuwa guda shida. Mu kudurta cewa akwai mala'iku, wannan aƙida ce. Mu kudurta cewa Allah ya saukar da littattafai da yawa ga annabawa, amma ya gaya mana biyar a cikin Alƙur'ani. Ya gaya mana Ƙur'anin da ya saukar wa annabi Muhammadu, ya gaya mana attaurar da ya saukar wa Annabi Musa,